Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 8 ga watan 6 shekarar 2024, wanda a duk mako-mako muka saba kawo muku filin mu lura mu gane tare da ɗan gwagwarmaya mai kishin jamhuriyar Nijar da kuma jihadi don ganin jamhuriyar Nijar ta tsaya da kafafunta, wanda ala ayyu halin dai Muhammad Ataka guda ne daga cikin 'yan gwagwarmaya masu kishi da kuma tsokaci akan dukkan wasu batutuwa da suka danganci ci gaban jamhuriyar Nijar. A yau a cikin wannan tasha tamu mai albarka ya shafe kimanin mintuna 24 ya mana wasu batutuwa kamar yadda za ku ji, inda ya fara da cece kuce tsakanin gwamnatin Nijar da gwamnatin Benin, wadda ta kai ga gwamnatin Benin ɗin ta kama wasu ƙusoshin gwamnatin jamhuriyar Nijar su biyar a gurin bututun mai da ke Benin ɗin. Haka zalika dai ɗan gwagwarmai ya magantu akan wani muhimmin rahoto da gwamnatin CNSP ta fitar na gina matatar mai a jihar Dosso, wacce za ta dinga tatar mai ganga 100,000 a kullum. Bugu da ƙari dai ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya ƙara magantuwa, inda ya kira ga al'umma farar hula 'yan gwagwarmaya da su tashi tsaye domin dinga mayar da martani ga 'yan gwagwarmayar nan na ƙasar Benin, inda a ƙarshe dai 'yan gwagwarmaya Muhammad Ataka kamar yadda ya saba ya tura jawabin goyon baya zuwa ga gwamnatin Janar Abdurrahmani Tchiani da kuma saƙo na musamman kan matakin da ya kamata a dinga ɗauka domin ci gaban gwamnati da kuma ci gaban jamhuriyar Nijar. Ala ayyi halin dai ya yi addu'a ta musamman tare da fatan alkhairi. Mai sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin jin cikakken jawabi da kuma saƙon da muke ɗauke da shi a cikin wannan shiri namu na filin mu lura mu gane tare da ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Madalla, na gode ƙwarai Kebi. Kamar yadda kuka ji, muna ranar Subdu 7 ga watan Jun shekara ta 2024. Mako ya dawo filin mu lura mu gane. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki wanda ya bani lumfashi isasshe har na kawo wannan ranar, inda na fidda shakka bakwa da iyaka a bisa wannan tasha muhimmiya mai albarka Hausar mu TV, domin ku ji abin da nake ɗauke da shi, ko da yake an baku kaɗan daga cikin kanin. Haka ne, wannan jayayya tsakaninmu da gwamnatin ƙasar Benin, saboda bana so ana cewa tsakaninmu da Benin ba mu da matsala ko kaɗan da mu da 'yan uwanmu na ƙasar Benin. Al'ummar ƙasar Benin da al'ummar Nijar 'yan uwa ne, kamar yadda muke da 'yan Najeriya haka muke da 'yan Benin. Allah ya sa akwai gwamnati a yau wanda kenan yana faɗi ka tashi, ya zama karen farautar Turawa, yana na yana ababe waɗanda ba su da 'yanci, ba su da kuma ma'ana. A kwanan nan kuna tuni aka kama wasu ma'aikata guda biyar na Nijar a wurin watan bututu inda ake fidda za a kai mai a ƙasashen waje. Zan ba ku bayani bayan da minista ajiya ya ba da bayani shekaran jiya, ministan mu na mai ya ba da bayani ƙwarai. Kun san a lokacin da aka yarjejeniya, idan za a loda mai ya kamata akwai wakilan jamhuriyar Nijar, wakilan jamhuriyar Benin da kuma wakilan kamfanin ƙasar China. A lokacin nan ne ya kamata a fara loda mai ya fita. Abin da aka yi a shekaran jiya ya tona asiri har ba kaɗan ba. Asiri ne ya tono. Wannan shine jama'a mu lura mu gane Nijar ƙasa ce wadda Allah ke so, wadda Allah ya azama hannu kuma Allah ke tsare da ita. Saboda duk wani makirci da wani munafikci Allah Ubangiji ke tona asiri ya fito fili falo.
Wannan ma'aikatan guda biyar da aka kama, Benin ta ce sun shigo a cikin ƙasa ba cikin ka'ida ba. Ba mu san menene suke nufi da ka'ida ba. Ka'ida ta wuce ka ɗauki jirgi ka je filin jirgin ƙasar. A filin jirgin ƙasar an bincike ka, an san ko kai wane ne ka zo. Kuma ka je filin da ake ɗaukar mai, an bincike ka, an san ko kai wane ne. A'a, daga nan wai suka binciko suka ce a cikin wannan ma'aikata guda biyar, biyu manzanni ne na CNSP suka zo kuma sun zama kamar 'yan ta'adda terrorist. Aka kama su. Karewa da karau da kamawa da aka musu, sai aka kama solula kinsu, telefon kinsu aka kame shi, abinda ba a taba yi ba a duniya. Kun kama ma'aikata, abin da ya kamata ku yi na farko shine ku yi kiran jakka da ƙasar Nijar a Benin, ku shaida mishi mun kama ma'aikata kaza. Ba a yi haka ba. To amma abin mamaki a nan shine irin shirin da waɗanda muke hulɗa da su, wato ƙan ƙasar China, Shinuwa suka yi. A ganin su, su 'yan ƙasar China suna fatar ma wai su wakilan ƙasar Nijar ma ya kasance ba sa nan a yi lodin mai. Minista ya faɗi ya ƙara. Jama'a, mu lura mu gane, 'yan uwana 'yan Nijar masu saurare a wannan lokaci. Ta kaka za a tashi a loda man Nijar a kai shi ƙasashen waje, babu wakilan jamhuriyar Nijar wanda za su ƙididdiga su gani wato tano miliyan nawa aka loda? To wannan ya nuna cewa jama'a mu lura mu gane, su kan kansu abokanmu wato Shinuwa a lokacin da sun saba yin wani ababe da tsohon gwamnatin mulki wanda aka sarki. Mutane sun mance da cewa a yau jamhuriyar Nijar ba jamhuriya ba ce wadda ta da. Jamhuriyar Nijar ta sake tun ranar 26 ga watan Julai na shekarar bara da General Tchiani ya kama ragamar mulki da mambobin CNSP. Jamhuriyar Nijar a yau duk abin da zai fita a cikin ƙasar nan tana so ta kididdiga ta san nawa ne, ta san wane ne, haka ne. Ku lura da abin da nake faɗi, 'yan uwana al'umma masu saurare na. Abin da ya sa Shinuwa ba su matsa ma 'yan ƙasar Benin ba, ba banza ba ne. Wannan ya nuna cewa idan babu wakilan Nijar za a loda mai fiye da wanda ya kamata. Kun gane abin da nake nufi? In an ce za a loda tano miliyon 1, idan babu wakilan Nijar ana iya loda tano 1,500,000 ko da 300,000. Wannan 300,000 kin Nijar bata san da su ba, za su fita. Wannan shine abin da aka yi a shekaran jiya. Ina son 'yan uwana ku lura ku gane. Yau Tchiani, dan Allah dan Annabi ku tashi ku dinga masa addu'a a cikin masallatai yanda kuke nan kuna yi. Saboda ya rantse ne, billahi litir 1, galan 1 na mai wanda dai Nijar bata samu riba ba zai fita ba. Abinda irin ƙasar Faransa ta sha mana yi, tana ɗaukar uranium kinmu tana fita da shi, ba mu san nawa aka fita da su ba, ba mu san nawa suka shigo mu ba. Abinda aka bamu da shi dai muke amfani mai shuru. Wannan shine yau wakana a kwanan nan. Karewa da karau. Shi yasa ma da Niger ta ci gaba da cewa ba za a ƙara fidda mai ba sai da wakilanta suna nan tsaye, su za su kididdiga su gani gaskiya ne, a sa hannu bisa takarda mai ya fita. Jama'a, ina laifin wannan? To wannan shi yasa shugaban ƙasar Benin hankalin shi ya tashi, ya tashi yana kame kame, yana ababen da bai kamata ba. Sabilin mi? Ku saurare ni jama'a. Shugaban ƙasar Benin yana da jigila cikin wannan al'amari na mai. Yana da jigila ƙwarai, akwai inda yake samun wata riba a wani wuri. Saboda ya yi yarjejeniya tsakanin shi da tsohon mulkin da aka sabke na jamhuriyar Nijar. Akwai wata riba da yake samu wadda Tchiani a yau ya rihe. Shi fa ɗan kasuwa ne. Wannan ribar da yake samu, Tchiani ya zo ya liƙe ta. Patrice Talon kenan yana cikin talauci. Abinda Bazoum ya tabbatar mashi zai bashi, za ya samu, a yau babu shi. Tchiani ya zo ya ce a'a, babu, a yau ba wannan abin. Wannan shi ne ya sa kuka ga wannan mutumin bawan Allah. Ku mishi roƙon Allah da Allah, ku mishi, mu musulmi ne. Ku mishi roƙon Allah, Allah mai doshi cikin hanya. Wannan shi yasa wannan yake nan yana wannan ababe wanda ba su da ma'ana, ba su da ma'ana ko kaɗan.
To amma Tchiani bai shan takwana. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan sojin 15 a yau, billahi lazi ba sa tsoron takwana. A yau wannan man ya ba da umarni, ya ce idan ba a saki wannan mutanen namu ba, ya ba da umarni maza a liƙe man daga can inda yake fitowa daga Kulele, a liƙe shi. Yau ne rayuwarmu za ta kare. Mun rayu akan wannan man bai zo ba ma Benin, Niger tana raye. Haka Tchiani ya ce. A yau mu ba ma asara. Wallahi Allah, 'yan uwana 'yan Niger, Niger ba ta asara saboda muke da mai. Cikin ƙasar mu yake fitowa. Su kuma abokan hulɗarmu na kasuwanci wanda muke da su 'yan ƙasar China, su tashi shi ja kunnen wannan mutumin, kuma su kan kansu su rage munafici, su fito firi falo su yi abu saboda Allah da Annabi. Abinda Bazoum ya koya musu babu shi, ba shi ba ne fa yau, babu shi. Ba a loda mai, babu wakilan jamhuriyar Niger a nan. Wannan haka ne, kuma haka yarjejeniya ma ta faɗi, haka yarjejeniya ta ce. Mu lura mu gane. Ina so 'yan uwana 'yan Niger, wannan jayayya da muke nan muna da ƙasar Benin, don Allah don Annabi kar ta shafi 'yan uwanmu 'yan ƙasar Benin. Su da kansu abin ayo ya sha musu kai, suna nan suna nema ta kowace hanya ce wannan masiba ta kare musu, saboda sun yi magana. Mun ji da yawa daga cikinsu suna magana, suna kawo kukansu, suna kawo goyon bayansu ga Niger. Patrice Talon masiba ne ga ƙasar Benin, masiba ne ga ƙasashenmu na Afirka. Mutumin da ya tahi wata ziyara a ƙasar Brazil, ya je walakanta 'yan Afirka, ya ce Afirka, talaucin Afirka ba daga ko ina ya zo ba, Afirkawa su suka talauta Afirka. Wannan kwanan nan ya faɗi haka a lokacin da ta yi ƙasar Brazil. Mutumin da zai je ya walakanta ƙasashensa, ya walakanta bakar fata, kai ɗan bakar fata ka tafi ƙasar Brazil ka ce talaucin Afirka ɗan bakar fata Afirka, Afirkawa su suka talauta ƙasarsu. To kenan wannan abin ba mamaki a yau yake nan yana neman talauta ƙasarsa. Yana neman talauta ƙasarsa saboda a yau tano ɗaya na mai in zai fita akwai ribar da yake samu, akwai ribar da ƙasarsa ke samu. To amma a kwana a tashi, a kwana a tashi, insha Allah, insha Allah, summa tallahi, jamhuriyar Nijar ba abin ja bace. Billahi lazi duk wanda ya ja da jamhuriyar Nijar za yi kunya. Saboda ƙasa ce wadda ta dogara da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun sa Qur'ani gaba. Billahi lazi la ilaha illa wa yau duk wanda ya ce zai sha da ƙasar mu bisa irin sallolin da ake, malaman da ke gare mu, shak da ke gare mu, masu ilimin Qur'ani da Allah ya ba mu a ƙasar Nijar, da kuma sallolin nan da ake a ƙasar Nijar a yau, billahi lazi in ka ce ka sha da mu ka yi kunya. Bature ma ya sha da mu ya yi kunya, balle kai dan uwa baka fata. Wannan shi ne nake so mu faɗi bisa wannan jayayya. Allah Ubangiji ya shirya mu. Kuma Allah Ubangiji ya sa wannan bawan Allah a hanya, saboda ƴan uwanmu ne ke wahala, ƴan Benin, ba mu ba. Kar ku shagala. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane a bisa Hausar Mu TV. Ina ruwan Allah? Idan Allah ya yi niyya, ɗan adam baya iya komi. Kuma billahi lazi komin ƙarfinka, idan Allah ya yi niyya ba za ka iya komi ba. Nijar Allah ne ta da tarmamuwarta, tarmamuwar kuma za ta ci gaba, tarmamun zai ci gaba da tsayuwa. A jiya, ministanmu na man fetur ya ba da wani muhimmin labari wanda na ce zan faɗe shi a yau a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Idan kuna tuna ba da daɗewa ba, an taɓa cewa kucece-kucecen cewa za a yi matatsan mai a jihar Dosso. Matatsan mai a jihar Dosso ta tabbata jama'a, sai kuma abin da Allah yi. Minista ya fito, an aza kwamiti na musamman wanda zai bi sau da kafa ginin wannan sabuwar matatsan man fetur. Yanzu ya ce abu ɗaya saura muna nan da shine za a ci, za a farawa, shine nemar 'yan kwangila, 'yan jari na kirki. Wane ne za mu yi hulɗa da shi ya zo Ya gina mana wannan matatsan mai. Za a shiga jerin waton kowa ya kawo takardunsa, kowa ya kawo abin da yake fatar zai yi. Za mu zaɓi wane ne zai mana aiki mai amfani wanda zai amfani ƙasar Nijar. Har ya tabbatar da cewa wannan ginin za a yi shi nan da wata 18. Allahu akbar. Allah Ubangiji ya tabbatar da haka. Wallahi da na ji wannan labari na ce a yau zan faɗe shi, ko da ke kun sani kun ji shi. Matatsan mai wannan kuma ta sha bamban da wadda adda kwai a cikin jihar Zandar. Saboda me? Saboda a yau man da ake fiddo mana a can muna ɗan asara kaɗan. Asarar da muke akwai shine a yau ba a yin man jirgi, kun gane ko? Ba a yin mai na injin motoci, ba a yin waton kwalta. Shi kuma man fetur wanda ba a tatse ba, idan aka fiddo shi ababe da dama ake amfani da shi. Akwai waton mai na motoci, essence muke cewa ko? Akwai gazuwal na manyan motoci, akwai mai na jirage, akwai kuma kwalta da ake iya fiddowa, akwai kuma mai wanda ake yin na injin motoci, akwai kuma roba da ake fiddowa a ciki. Wannan ababen duka wannan matatsa da za a yi a ƙasar Doso za ta fiddo su, za mu yi amfani wanda har ba iyaka ba. Abu ɗaya nake nema gare ku ƴan uwana, dan Allah dan annabi, ƴan uwana masu saurare na a yau, masu kamnar Nijar, ban ce ba waɗanda suke can nesa suna kwantsama ma Cani zagi, suna kwantsama ma bayan Allah sojoji zagi, suna fatar masiba ta faɗa ma Nijar. Wannan kiran da nake ba gare su ba ne ba, saboda su ba za su iya komai ba. Abu ɗaya suke nan suna yi, suna nan suna salloli, suna fatar Allah ya dagargaje Nijar. Kiran da nake zuwa gare ku, ku masu kamnar ƙasar mu, ƴan uwana al'umma musulmi na Nijar, wanda suka san kowa ke magana. Ni ba komi ba ne ba, billahi lazi ban yi iko ba a Nijar, ban yi komi ba. Amma a lokacin da na yi zama Nijar na samu daraja, 'yan Nijar sun bani daraja wadda bani tsammani, wadda nake ban yi tsammani zan same ta ba a duniya. Saboda abin da 'yan Nijar suka bani a yau, billahi lazi ba na iya biyan su. Allah dai iya biyan su. Saboda ɗan Nijar ya bani daraja a lokacin da na yi zama gida, billahi lazi bani wucewa Muhammad Ataka, ɗan Nijar bai bani hannu bai gaida ni. To kira ne nake gare ku, saboda mu lura mu gane a yau kuka ji ni ina magana, ina babatu, ina fiddo muryata a cikin wannan lokaci. Bayan da na yi ritaya da aikin magana, na yi ritaya da in yi magana cikin rediyo ko in yi magana cikin réseaux sociaux, amma ga Allah ya maido ni ina ta yi, ina ta yi. Ku lura ku gane. Abin da nake kira gare ku bisa wannan al'amari na wannan matatsa da za a yi a Doso. Yanda muka tashi muna sallah, muna roƙon Allah, muna alkunutu, muka kori turawa. Shine nake fatar dan Allah 'yan Nijar mu ci gaba da sallah daga yau, mu ci gaba da yin alkunutu daga yau. Allah tabbatar da wannan matatsan mai da za a yi a Doso ta tabbata. Wannan shine kiran da nake so in yi muku a yau ranar Subdu daga nan ƙasar Amurka. Saboda ni bana kira saboda lalanci, bana kira saboda abin da zai bata mana ƙasa. Kira ɗaya nake, abin da zai tsira mana da ƙasa, abin da zai sa 'yan uwana ƙasa ta ci gaba. Saboda ina nan ina magana ina ɗumi, iyalina na Nijar, uwayena na Nijar, komi na yana ƙasar Nijar. Kenan bana buga gaba da nan inda ƙasar da nake, billahi lazi bana buga gaba, ina buga gaba da Nijar. Kenan alheri in ya zo Nijar a yau, wallahi gidana zai jin daɗi, iyalina za su ji daɗi a Nijar. Kiran da nake so in yi kenan bisa kan wannan matatsa da aka ce wata 10, waton wata 18 ne ko za a ƙare ta, haka ya ce. Ina so in yi magana ta ta uku, ita ma tana da amfani ƙwarai da gaske. Zuwa ga 'yan gwagwarmaya, 'yan farar fula na Nijar. Waton 'yan gwagwarmaya, 'yan farar fula na Nijar, wanda muke cewa da harshen Faransanci société civile. Kiran da ke gare ni zuwa gare su a yau shine dan Allah dan Annabi, a cikin labarin da muke samu akwai ɗan kucece-kucece kaɗan tsakaninsu. Bori ɗaya muke ma tsafi. Eh, ya kamata wannan abin da na ji labari kaɗan na ce ai kada ai haka.
Ina kuma kira gare su société civile na Niger. Yanda mu masu yin amfani da harshen Hausa da harshen Zabarmanci muna mai da murtali ga duk wanda ya taki CNSP a bisa réseaux sociaux, bisa social media. Ina fatar duka 'yan gwagwarmaya, 'yan farar fula na Niger masu yin Faransanci, dan Allah dan Annabi ku tashi ku dinga mai da murtali ga 'yan gwagwarmaya na ƙasar Benin. Saboda na gani bisa social media 'yan Benin suna takura, suna zagin Niger, wato musamman 'yan Faransanci suna yin ababe, suna takura ma Lamine Zeine, suna takura ma Tchiani da Faransanci. Mu muna mai da murtali da Hausa, wataƙila su ba sa jin Hausa, amma ku da ke magana da Faransanci, dan Allah dan Annabi ku tashi ku mai da murtali da Faransanci, ku mai da ma wannan gwarawa, ku dinga mai da murtali. Kiran da nake so in yi kenan bisa société civile ta Niger, saboda na ji kucece kucecen da ke tsakaninku, ku tsaida shi. Bori dai kuke ma tsahi, duka goyon baya ne muke nan muna ma gwamnatinmu. Mu ba société civile ba ne, amma mutane ne wanda muna kishin ƙasa, daga nesa muna magana. Ku kuma société civile an san ku a yau, an san ku, an san wane, an san Zodi, an san Bana, an san wane ne wane ne, ba na iya zana ku, gafarce ne ko ba gaskiya ba. Ku huto da turanci bisa réseaux sociaux kuna kwantsama musu, kuna maida ma mutanen na Benin. Saboda na ji wani tsohon ɗan siyasa na Benin wanda ma ya zo jamhuriyar Nijar a lokacin da Tchiani ya yi juyin mulki, wani da ake ce ma COVID, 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 COVID yake, COVID, COVID wane ne COVID, shi dai COVID wani abu ne, wani lattizo tsoho. Kwanan ga ya tashi yana ta maido murtali, yana ta maido murtali, ya faɗa ma Tchiani, kuma ya faɗa ma bawan Allah Lamine Zeine. Ba irin zargin da bai ma Lamine Zeine ba, ina jin shi kwanakin baya. Ya tashi ya kwantsa ma Lamine Zeine, kai ke ma yau ai dole Lamine Zeine, Tchiani baya magana. Lamine Zeine ne ke fitowa yana magana. Yanzu ya tashi yana azama Lamine Zeine, wai lokacin da ma kai zama da Tanja, kai ka sa aka ma Tanja ku da yaushe. Lamine Zeine a lokacin Tanja premier minister ne, ai minister ne na kuɗi ko. Dan in gaya muku ne, shi fa da ya zo Niger, billahi lazi Tchiani ma ya sadu da shi. Har television ta Niger aka kai shi, wannan COVID, COVID kin, COVID, COVID yake ko? Har television na Niger aka kawo shi yana magana, yana murna, yana 'yan Niger kaza, 'yan Niger. Yau a'a, baya zagin mu, a'a, bai zagi Niger ba, bai zagin 'yan Niger. Amma magabatanmu, wanda ya kwantsa mama Tchiani zagi, ya kwantsa mama Lamine zagi, ai ya zage mu ko? Ya zage mu, tunda dai Lamine Zeine magana yake, abin da yake faɗi kuma ai kakakin shugaban ƙasa ne. Wannan shine zai sa in dira in kawo ga magana ta ma ta ƙarshe, wadda zan ce wannan abin da shugaban ƙasar mu yake nan yana yi, Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Saboda ba ma fatar mu ga Tchiani yana fitowa yana magana, wannan kuma yana nan yana nuna shi. Ina kallon 'yan gwagwarmaya na ƙasar Gwarawa da suke bisa réseaux sociaux, musamman masu gwagwarmaya wajen Cote d'Ivoire da wani abin nan, waɗanda suke kamar waton Tchiani. A shekaran jiya wani ya fito ya yi magana, wani ɗan yaro, ya ce ba abin da yake ba shi shawa a cikin shugabanni guda uku sai Tchiani. Assimi Goïta da Traoré, amma shi ya ce Tchiani na ba shi mamaki. Ya ce ba ku ganin Tchiani ya fito bisa kan abin banza. A'a, in kun ga Tchiani ya fito, to wani abin alheri ne. Har ya ba da misali, ya ce shekaran jiya abin da ma ya sa yi magana, ya ce an kwan biyu ba a ga Tchiani ba, sai aka ga Tchiani ya fito ya sadu da waton ministan tsaron ƙasa, ƙaramin ministan tsaron ƙasa na ƙasar Rasha. Ai ba kowa ba ne ba, billahi lazi, Rasha, Rasha, Rasha washa ce. Ƙaramin ministan tsaron ƙasa na ƙasar Rasha shi ya fito Tchiani ya zo ya gaida shi, ya zo ya gaida shi. Kenan Tchiani abin nan da yake yi, alhamdulillahi, ko da yake na mishi sako kwanaki na ce idan mutanenmu na baka fata suka zo ka bar ba su hannu, ka bar musu irin wannan sallama. Watakila ya ji, ina jira in gani. Eh, ina jira in gani. Ta biyu ita ce ya ji kiran da muke a rage bulaguro, ko da yake mon général baya bulaguro da yawa. Tchiani baya fita, baya dogon bulaguro. Yau an taɓa yi ma Ibrahim Traoré wata tambaya, aka ce, kaga yadda aka ma marigayi Thomas Sankara? Ya ce eh, ya ce ya ga yadda aka mishi, akwai sakaki ƙwarai. Ya ce amma yau ba haka nan ba ne. To shine nake so in ja hankali, ko da yake mon général soji ne, Saboda baka aza galar general sai ka yi lissafin duniya, sai ka san ko menene duniya, sai ka san ko ina ne adda kwai watan za a yi mugu abu. Kenan ya san abin da yake. Bulaguro, mon general, a tsaida shi, baka bulaguro. Alhamdulillah, muna ji muna gani aka zo aka kashe mana Thomas Sankara kirikiri, kuma ba wanda ya wannan abun sai wani da ke kusa da shi. Muna ji muna gani muka samu wani dan gwagwarmaya, General Bare Mai Nasara, Allah Ubangiji ya ji kansa, kiri-kiri aka zo aka kashe shi a filin jirgi. Shi ma ko da yake ma'aikatansa sun ce, ma'aikatar ba da labari ta ce kada ka fita, kada ka tahi, kada ka motsa, amma karar kwana in Allah ya ce yau ne zaka tafiya, yau zaka tafi. Muna ji muna gani aka mana wannan asara. Ba ma fata, ba ma fata ko kaɗan wani abu ya samu wannan bawan Allah wanda ya zo ya ceci ƙasarmu. Kenan dogon tafiya, dogon bulaguro, mon general, mun san baka yin shi, kuma kada ka yi shi. Allah ya baka ministoci masu ilimi, CNSP, general addakwai, colonel addakwai da yawa cikin CNSP, kuma Allah ya baka prime minister mai ilimi, ga ilimin kimiyyar kuɗi, ga ilimin komi da komi. Zan kare kira wanda na saba kullum, al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, daga nan nake kira zuwa gare ku, mu ci gaba da goyon bayan wannan bayan Allah. Allah Ubangiji ya kama musu, Allah Ubangiji ya ba da haske a cikin tafiyar da suke, Allah Ubangiji ya sa duk abin da za su yi na alheri Allah ka kama musu, abin da za su yi na sheri wanda zai kawo ƙarshen ƙasar da Allah Ubangiji kaka ba su hanyar haka. 'Yan uwana musulmi, al'umma na jamhuriyar Nijar da duniya masu saurare na a wannan lokaci, Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku. Na roki Allah mai kowa mai komi ya bani tsawon rai, ya nuna mini makon gobe a daidai wannan lokaci. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.